Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila ta ce ta kashe ministan sashen tattara bayanan sirrin Iran Ismail Khatib. Ministocin harkokin wajen ƙasashen Larabawa da na Musulmi za su gana a yau domin tattauna batun tsaron yankin a yayin da Amurka da Isra'ila ke ci gaba da yaƙi da Iran. A Najeriya, wasu 'yan bindiga sun kai wani hari inda suka kashe gwamman mutane a wasu ƙauyuka na ƙaramar hukumar Jibiya da ke jihar Katsina bayan wani rikici tsakaninsu da 'yan sa kai.
Barayin nan sun hito wannan yanki, ba a san me hiddo su ba, kuma kusan an ce ba su taɓa kowa ba. To sai wa'annan mutane 'yan banga suka hange su, suka gane su, suka yi musu magana. Daga nan aka samu musayar miyau mara daɗi, aka yi wannan buɗe wuta.
Har wa yau dai a Najeriya, gwamnatin jihar Kano ta sanar da wasu sauye-sauye kan yadda za a gudanar da hawan idi na wannan shekarar a cikin shirye-shiryen da ake yi na bukukuwan ƙaramar sallah.
Zai yi hawa na idi kamar yadda aka saba zuwa masallaci, kuma zai dawo daga bisani sai hawan Nasarawa wanda an tsara za a yi shi, amma ba a kan dawakai ba.
To akwai kuma rahoto na musamman kan shigar da tsarin karatun tsangaya cikin manufar ilimi ta Najeriya, amma zan fara da karanto labaran duniya. Isra'ila ta ce ta kashe ministan sashen tattara bayanan sirrin Iran Ismail Khatib, sai dai babu wani tabbaci kan hakan daga Iran. Rundunar sojin Isra'ila ta ce Khatib ya taka muhimmiyar rawa wajen kamawa tare da kashe dubban masu zanga-zangar adawa da gwamnati a farkon wannan shekara, kuma ya jagoranci ayyukan ta'addanci kan Amurka da Isra'ila.
It does show that Israel's Mossad intelligence agency.
Wakilin BBC ya ce wannan dai na nuna alamun cewa hukumar leƙen asiri ta Isra'ila Mossad ta samu nasarar kutsawa sosai cikin al'amuran gwamnatin Iran, saboda kamar ta san inda kowa yake a kowane lokaci. A jiya Talata ne Isra'ilar ta kashe babban jami'in tsaron Iran Ali Larijani, wanda ake kyautata zaton cewa shine ke jagorantar yaƙin Iran ɗin. Kafofin yada labaran Iran sun ruwaito cewa an kai wani hari ta sama a wani kamfanin samar da iskar gas da ke filin haƙar iskar gas na South Pars. Filin na South Pars dai shine filin haƙo iskar gas mafi girma a duniya wanda Qatar da Iran ke amfani da shi tare. Tuni aka tura jami'an kashe gobara don shawo kan gobarar da ta tashi. Iran dai na ci gaba da kai hare-hare ta sama kan Isra'ila da ma yankin baki ɗaya. Jami'an Isra'ila sun ce an kashe mutum ɗaya a mutum biyu a Tel Aviv a lokacin da baraguza suka fada kansu. Saudiya kuma ta ce ta harbo wani jirgi mara matuki wanda ya nufi wani ginin ofishin jakadanci da ke Riyadh, babban birnin ƙasar. Ƙasashen Kuwait da Qatar su ma sun ce sun kakkaɓo wasu makamai da Iran ta harba ta sama. Ministocin harkokin wajen ƙasashen Larabawa da dama da na ƙasashen Musulmi za su gudanar da taro a ƙasar Saudiya a yau domin tattauna batun tsaron yankin a yayin da Amurka da Isra'ila ke ci gaba da yaƙi da Iran. Ƙasashen Turkiyya da Masar da Siriya da kuma Pakistan na cikin waɗanda za su halarci taron. Ministan harkokin wajen Faransa da Jamus, ƙasashe mafiya ƙarfin soja ƙungiyar Tarayyar Turai, su ma suna ganawa. Da yake jawabi a birnin Berlin, Johann Wadephul na Jamus ya sake nanata cewa hare-haren soji kan Iran ba shi zai haifar da sauyin gwamnati ba. Ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ya ce yana da matuƙar muhimmanci kada yaƙin Amurka da Isra'ila kan Iran ya sa a mance da Ukraine. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Isra'ila ta kai karin hare-hare a yankuna masu yawan al'umma a babban birnin Beirut na ƙasar Lebanon a daidai lokacin da take zafafa hare-hare kan ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran. Hukumomin Lebanon sun ce an kashe aƙalla mutum 12. Daga cikin waɗanda aka kashe akwai shugaban shirye-shirye na talabijin ɗin Almanar da matarsa.
This is adding to this feeling that many Lebanese have that
Wakilin BBC ya ce waɗannan hare-hare na ƙara fargaba a zukatan 'yan ƙasar kan cewa babu wurin da ya tsira daga hari a ƙasar.
Rundunar sojin Isra'ila ta yi kira ga fararen hula a kudancin Lebanon da su kwashe inasu inasu su koma arewa, inda ta buƙaci su bayar da tazarar kilomita 40. Ta ce za ta tarwatsa gadoji a tekun Litani domin hana Hezbollah samun damar tura ƙarin dakaru zuwa bakin iyakar Isra'ila. Shugabar tawagar agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Afghanistan ta shaida wa BBC cewa akalla mutane 143 ne aka kashe a harin da Pakistan ta kai ta sama kan cibiyar sauya halayyar masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a ranar Litinin a birnin Kabul. Georgette Gagnon ta ce aƙalla mutum 120 kuma sun jikkata.
We certainly condemn it and are calling on all
Ta ce mun yi Allah wadai da harin kuma muna kira da dukkanin ɓangarorin su dakata da faɗan kuma su cimma tsagaita wuta. Ta ce tawagar majalisar na ci gaba da tantance bayanan hare-haren, amma lamarin ya yi muni sosai. Cibiyar ta kasance a wani tsohon wurin horar da sojojin Amurka. Sai dai Pakistan ta dage cewa ta kai harin ne kan cibiyoyin soji da kayayyakin ayyukan ta'addanci. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda kuka ji a farkon shirin, Isra'ila ta ce ta kashe ministan leƙen asirin ƙasar Iran Ismail Khatib a wani hari da ta kai ta sama cikin dare. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ne sanar da hakan a wani taron manema labarai. Amma dai har yanzu babu wani tabbaci a hukumance kan mutuwar tasa daga Iran. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce Khatib ya taka muhimmiyar rawa wajen kamawa tare da tsare dubban masu zanga-zangar adawa da gwamnatin Iran a farkon wannan shekarar, tare kuma da jagorantar ayyukan ta'addanci kan Amurka da Isra'ila. A jiya Talata ne da Isra'ila ta kashe babban hafsan tsaron Iran Ali Larijani, wanda ake kyautata zaton shine ke jagorantar yaƙi daga ɓangaren Iran. A yau dai ake gudanar da jana'izarsa da na shugaban rundunar 'yan sandan farin kaya ta Basij Gholam Reza Soleimani a birnin Tehran. A gefe guda kuma, Isra'ila ta ƙara ƙaimi a lugudan wutan da take a kan ƙasar Lebanon a ci gaba da yaƙin da take da ƙungiyar Hezbollah. Sojojin Isra'ila da sun kai wasu hare-hare ta sama a yankunan da ke da yawan jama'a a tsakiyar Beirut, babban birnin ƙasar. Hukumomin ƙasar Lebanon sun ce akalla mutane 12 ne suka mutu. Wani hari ya kashe shugaban shirye-shiryen siyasa na gidan talabijin na Almanar mallakar ƙungiyar Hezbollah tare da matarsa. A kudancin ƙasar kuma, sojojin Isra'ila sun sake nana ta umarnin da suka bayar na cewa fararen hula su fice daga yankin su nufi arewa, tare da yin barazanar kai hare-hare kan wuraren da ke kusa da kogin Litani. Wannan rikici da ya riga ya tilasta wa mutane miliyan 1 tserewa daga gidajensu, wanda ake ganin zai iya haifar da mummunar rikicin jin kai. Abinda hukumomi ke gudu a nan shine cewa sojojin Isra'ila na shirya kai wani gagarumin farmaki ne a kudancin ƙasar, wanda ke iya ƙara taɓarɓar matsalar jin kai da ake fama da ita a ƙasar.
To a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. To idan muka je Najeriya, a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin ƙasar, 'yan bindigar da aka yi sulhu da su sun kaddamar da hare-hare tare da kashe mutum 16 a wasu ƙauyuka huɗu na ƙaramar hukumar Jibiya bayan wani rikici tsakaninsu da 'yan sa kai a yankin. Mazauna garin dai sun ce 'yan bindigar sun kai harin ne bayan samun saɓani da 'yan sa kan bayan sun yi yunƙurin dakatar da su daga tafiya da wasu shanu da ake zargin na sata ne. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
Wannan harin dai na zuwa ne kusan shekara guda bayan yarjejeniyar sulhu da aka yi tsakanin mazauna garuruwa da dama da 'yan bindiga a jihar Katsina. An ce a yayin sa'insa da 'yan bangar ne aka kai ga kashe mutum uku daga cikin 'yan bindigar, lamarin da ya harzuka su suka koma ƙauyuka kusan huɗu tare da kashe mutane da dama. Mazauna garuruwan na Kadobe da Farin Bala da Mil 8 da Falale dai sun ce suna fatan wannan abin da ya faru ba zai yi sanadin rushewar sulhun da aka yi ba. Ga ƙarin bayanin da wani mazaunin garin na Jibiya, Usman Salisu, ya min.
To wallahi abin da ya faru sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu ne wanda ya faru na baƙin ciki. Wannan abu ya faru a garuruwa guda huɗu. Akwai wani gari da ake ce ma Inwa, akwai Falale, akwai Farin Bala, akwai Mil 8, akwai Kadobe. A majiyoyin da muka samu, barayan nan sun hito a wannan yanki, ba a san me hiddo su ba, kuma kusan an ce ba su taɓa kowa ba. To sai wa'annan mutane 'yan banga suka hange su, suka gane su, suka yi musu magana. Daga nan aka samu musayar miyau mara daɗi, aka yi wannan buɗe wuta, wanda su ma ɓarayin an kashe su daga cikinsu, su ma an kashe 'yan banga, don an kashe dai su 'yan bangar da yawa gaskiya.
Mahukunta a jihar ta Katsina dai sun ce suna tattaunawa da duka ɓangarorin domin ganin ba a samu wata damuwa game da zaman lafiyar yankin ba. Honorable Aminu Ali shine mataimakin shugaban karamar hukumar ta Jibiya. Ya ce saɓani ne na yau da kullum kuma suna ƙoƙarin ɗinke bakin zaren.
To ka san komi dama Allah na kawo shi dai, tunda 'yan bangan nan suna iyakar ƙoƙarin su su ma yadda dai za a zauna lahiya.
To ka san yadda saɓani yake, anytime kuma yana iya faruwa. To gajiya dai ka san akwai 14 dai da muna nan muka samu aka kowane aka ce da shi za a yi mai sutura. Sai kuma daga baya aka je aka taho da aka ƙara ɗauko wata gawai. Gajiya dai muna kiran kamar guda 16 ne.
Wasu za su ce tun farko dama sai da aka ja kunnen ku game da batun sulhun nan.
Ai mu tsakani da Allah sulhun nan mun gode ma Allah. Wannan sasancin ai kaga mu ba sasancin da ya yi shi. Duk dai a komi tsakani da Allah ya lafa. Dan yanzu haka daga can ma nake yanzu haka.
Kuka tattauna da 'yan bindigan kenan kowa?
A'a, muka tattauna dai da su wa'anda aka yi ma maɓannai.
To amma za ku yi magana da 'yan bindigar kada su dawo ramuwar gayya?
Su kaga dai ai daman kullum muna magana da su. Kullum ana magana da su abin da ake buƙata wanda dama kada a samu irin wannan matsalar. Mataki na gaba gaskiya wannan za mu je daga baya in Allah yadda muna jiran shugaban karamar hukuma shi kan shi ya dawo da ita jiha mu ga yadda za a je su wa'annan dan abu ya kwad a je a yi masu jaje a yi masu duk abin da za a yi masu.
Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta bakin kakakinta DSP Sadiq Aliyu ta tabbatar da kai waɗannan hare-hare. Shi ma kwamishinan tsaro na jihar Dr. Nasiru Mu'azu ya fitar da wata sanarwa da ke cewa tuni aka tura jami'an tsaron farin kaya DSS da na 'yan sanda da rundunar tsaron jihar tare da shugabannin yankin domin daidaita lamura a wuraren da aka kai hare-haren. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda gwamnatin jihar Kano ta sanar da cewa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ne zai jagoranci hawan Idi na wannan shekarar a cikin shirye-shiryen bukukuwan sallah. Kafin wannan sanarwa dai an yi ta samun bayanai mabambanta da ke cewa Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ne zai yi hawan, yayin da wasu kuma ke cewa Sarki Aminu Ado Bayero ne zai yi hawan. Kwamishinan yaɗa labarai na Kano Abdul Ibrahim Abdullahi Waiya ya ce an cimma matsayar gudanar da hawan idin ne saboda maslahar al'umma. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Zaharaddin Lawan.
Tsarin yadda aka yi shine zai yi hawa na idi kamar yadda aka saba zuwa masallaci don gudanar da sallar idi kuma zai dawo. Wannan shine hawan da aka amince da shi. Daga bisani sai hawan Nasarawa wanda mai martaba Sarkin Kano yake zuwa ya gaishe da mai girma gwamna. An tsara za a yi shi amma ba a kan dawakai ba. Za a yi shi ta wata siga in Allah ya dan a tabbatar da cewa dai an samar da kyakkyawan zaman lafiya.
To kamar hawan Fanisau da Ɗorayi su kuma wani hali ake ciki game da su?
Eh, duk gaba ɗaya wannan an dakatar da su a yanzu. Duk matakan da aka ɗauka da an yi ne saboda la'akari da zaman lafiya na al'umma, kuma da ɓangare na gwamnati da kuma masarauta da su ma jami'an tsaro dukkaninsu kowa yana cikin wanda ya aminta da wannan tsarin cewa eh lallai din a wayannan matakai su ya kamata a ɗauka don a tabbatar da zaman lafiya jihar Kano. Gwamnati ba ita kaɗai ba ce ta fitar da matsaya, sai da aka yi shawarwari tun kwanakin baya wajen kwana 3 'yan jaridu suke tambayar wani hali ake ciki, muna sanar da su cewa gwamnati tana tuntuɓa kuma tana ƙoƙarin nazari na yanayin da ake ciki da kuma abubuwan da ake ciki. So wannan shine abin da yanzu ya haifar da wannan yanayi da cewa din ga matakan da ya kamata a ɗauka don a tabbatar da cewa an yi shagulgulan wannan sallah lafiya an gama lafiya.
Yanzu kamar menene sako ga al'ummar Kano, la'akari da bayanai na cewa a shafukan sada zumunta ana ta maganganu iri daban-daban, wasu su ce Sarkin Aminu, wasu Sarki Muhammadu na biyu?
Menene mu dai abin da muka sani, ina tsammanin a takardar da na fitar ta yan jaridu, Malam Muhammadu Sanusi na biyu shi aka fitar a matsayin shi sunansa ne ke akai a matsayin sarkin da aka yi wannan hawa din da na idi da kuma na Nasarawa. So wannan shine matsayi. Saboda haka duk wani kuma wani ra'ayi da wani zai ɗauka ko wani mabambancin tunani da zai ɗauka akan wannan kuma ra'ayinsa ne, amma dai ga yadda gwamnati fitar, ga kuma matsayar gwamnati akan wannan tsarin. Fatan mu da kuma kiran mu ga al'ummar jihar Kano shine a zauna lafiya kuma a yi ƙoƙari a bi doka da oda kuma a tabbatar da cewa mutane wasu ɓata gari wanda suke marasa kirki marasa kishi ba su yi amfani da wannan yanayi ba sun tunzura mutane don haifar da wani abu da zai iya zama barazana ga zaman lafiya da zamantakewa kyakkyawa da ake da ita na al'ummar jihar Kano. Muna fatan iyaye za su kula da 'ya'yansu kuma za su sa ido akan 'ya'yansu su tabbatar da cewa ba a yi abin da Ya saba ko ba a basu sun yi wani abu da ya saba doka ba, musamman la'akari da ma cewa a yi amfani da su wajen yadda wasu mutane ɓata gari waɗanda ba su da kishi suke amfani da matasa wajen haddasa fitintunu a cikin al'umma.
Ibrahim Abdullahi Waiya kenan, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano. To yanzu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shiri sashen Hausa na BBC. To yanzu.